أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da girmamawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi akan tafarkin shari'a har zuwa ranar tashin ƙiyama. A barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci tsakanin magariba da isha, lokaci mai albarka, a wuri mai albarka, wannan masallaci da ke wannan center na Agga Islamic Center, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai daraja, Kitabul Kaba'ir, na babban malami Shamsuddin Al-Zahabi. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya akan hadisin da Alhakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak ɗinsa, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane guda uku Allah Maɗaukakin Sarki ya la'ance su. Na farko shine mutumin da ya jagoranci al'umma alhali ba su sonsa, da kuma macen da ta kwana mijinta yana mai fushi da ita. Sannan kuma mutum na uku shine wanda ya ji kiran sallah sannan bai amsa kiran ba, ma'ana bai taso ya zo masallaci ya yi sallah ɗin ba. Da wannan hadithi yana da rauni, Imam Tirmizi ma ya ruwaito shi. Za mu tashi a hadithi na gaba inda malam ya ce, wa qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Ali ibn Abi Talib, Allah yarda da shi, yake cewa la salata li jaril masjidi, babu sallah ga makwabcin masallaci, illa fil masjidi, face a cikin masallaci. Idan akwai masallaci a kusa da kai, kana da ikon ka ko ka zo, to fa ba zai yi kai sallah a cikin gida ba har sai ka zo wannan masallaci ɗin. Ƙila, sai aka tambaye shi, waman jarul masjid, wane ne makwabcin masallaci kam? Ƙala, sai ya ce, man sami al'adhan, dukkan wanda ya ji kiran sallah. Matuƙar za ka ji kiran sallah, to fa kai makwabcin masallaci ne. Kar ka ɗauka sai ga gida ga gida. E, ba ana nufin daga gidanka sai masallaci ba. Matukar kiran sallah zai riske ka, to kai fa makwabcin masallaci ne. Saboda haka ka fito ka yi sallah, matuƙar ba akwai larura wacce take tabbatacciya da za ta hana ka fitowa ba, kamar yadda karatu ya gabata. Warawal Bukhari fi sahihihi, Imamul Bukhari ya ruwaito a cikin littafinsa ingantacce, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, an karɓo hadithi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya da shi, ƙala ya ce, man sarrahu an yalqa Allah gadan muslima, ya'ni yawmal qiyama. Manzo Allah sallallahu Abdullahi dan Mas'ud yake cewa dukkan wanda zai masa daɗi, dukkan wanda zai sanya shi farin ciki, an yalqa Allah gadan muslima, ya riski Allah ainihin wato gobe yana musulmi. Abin da yake nufi da gobe shine wato ranar tashin kiyama. Ma'ana duk wanda yake so ya riski Allah ranar tashin kiyama yana musulmi, falyuhafiz ala ha'ula'i salawatil khams, to yayi ƙoƙari ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar. Haithu yunada bihinna, ta yadda duk lokacin da aka kira waɗannan salloli guda biyar, to yi ƙoƙari ya kiyaye su ta hanyar zuwa ya sallace su a cikin jam'i akan lokaci.
Fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, domin Allah Maɗaukakin sarki ya shar'antawa annabinku sunna na shiriya, sunnoni na shiriya. Ya ce daga cikin waɗannan sunnoni na shiriya su ne waɗannan salloli guda biyar. Sai ce walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baitihi lataraktum sunnata nabiyyikum. Da a ce za ku yi sallah a cikin gidajenku, kowa ya sallah a cikin gidajensa, a cikin gidansa, bai fito masallaci ba, kamar yadda wanda ya bar abin nan, ya bar zuwa masallaci ya zauna a gida ya sallah, to ko shakka babu wannan ya nuna kun bar sunnan annabinku. La taraktum sunnata nabiyikum, hakika kun bar sunnan annabinku. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, kuma lalle idan kuka bar sunnan annabinku to ko shakka babu kun bata. Don daman bayan sunna, bayan shari'a sai bata. Ita sunna din ita ce shari'a, dukkan wani abun da ba ita ba kuma bata ne. Shi yasa ake cewa mafi alkhairin shari'a shine mai shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharri bata kuma shine bin tafarkin da ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa walaqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqin ma'lumun nifaqi ko ma'lumin nifaqi. Yace mukan iya tunawa babu wanda yake barin rashin zuwa sallan jam'i face wannan mutumin zaka samu munafiki ne, wanda yake tabbatacce an sani munafiki ne, ana da sanin cewa wannan munafiki ne. Duk wanda ya zama a wancan lokaci baya zuwa sallah, to kawai ganin munafiki ake masa. Kuma yana tabbatuwa ne ga munafukai su ne waɗanda ba su fitowa su yi sallah a cikin jam'i, musamman salloli guda biyu, sallan asuba da sallan isha, kamar da za mu karanta a gaba. Saboda haka ya uwa, dukkan mutumin da yake so ya riski Allah yana mummuni yana musulmi, to ya tabbata ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar daga sallan asuba zuwa ainihin wato sallan isha, ya yi su akan lokaci a cikin jam'i. Abdullahi dan Mas'ud ya ci gaba da cewa ko ya zama munafiki ne ba zai fito ya yi sallan a cikin jam'i ba, au marid, ko kuma mara lafiya. In dai ba rashin lafiya ba ne yake hana ka ka zo sallah a cikin jam'i, to fa kai munafiki ne, ko ka fahimci haka ko baka fahimci haka ba. Saboda haka idan kana so ka fita daga cikin faɗin munafurci, to ya zama kana halartar sallah a cikin jam'i. Yace walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina rajulaini hatta yuqama fi saffi. Yace ya kasance, kuma hakika ya kasance, zaka ga mutum an kawo shi, za a zo da shi, wato yana dogare da mutane guda biyu, wannan ya riƙe shi ta nan, wannan ya riƙe shi ta nan. Wala Allah bai da lafiya ko bai kafafuwansa ba su da ƙarfi da zai iya zuwa ainihin wato masallaci da kansa, amma saboda kar ya shiga cikin waɗanda za a sanya su cikin munafukai, kada ambace shi da cewa shi munafuki ne, hakan nan za ka ga mutum za a zo da shi, wannan ya riƙe hannun dama, wannan ya riƙe hannun hagu, a kawo shi a tsayar da shi a cikin sahu. Au hatta ya ji a ilal masjid, ko a kawo shi cikin masallaci, li ajli salatil jama'a, domin kawai ya samu sallah a cikin jama'a, a cikin jam'i. To wannan yake nuna maka cewa tabbas ba ni da uzuri, ba ka da wani uzuri da zai sa kai sallah a cikin gida, matuƙar ba rashin lafiya ya lulluɓe ka ba ta hanyar da ba za ka iya fita ba. In dai har wanda bai da kafafuwa ko kuma kafansa ba su da ƙarfi ko wani cinya ya sanya shi ba zai iya fita ba sai ya dogara da mutane, a haka zai taso ya zo masallaci. In ya zo masallacin ma sai an tsayar da shi a cikin jam'i ya zo ya sallah, to kaga baka da uzuri kai da kake da ƙoshin lafiya. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Sai malam ya ce wa kana Rabi'u bin Khaytham qad saqada shiqquhu fil falij. Akwai daga cikin manya-manyan magabata wanda ake kiransa Rabi' bin Khaytham. Shi wannan Rabi'in ya kasance ya samu matsala na stroke, gefe ɗayansa ya yi paralyze. Kaga wannan yana da uzuri da ya kamata ya kwanta a gida saboda gefe ɗayansa Ya shanye. Amma tare da haka, fakana yakhruju ila salati yatawakka'u ala rajulaini, ya kasance yana fitowa yayi sallah yana mai dogaro a kan mutane guda biyu, su za su riƙe shi, wannan ya riƙe ta nan, wannan ya riƙe ta can, a kawo shi masallaci. Fa yuqalu lah, sai mutane su ce da shi: ya aba Muhammad, ya kai baban Muhammad, qad rukhisa laka an tusalliya fi baitik. Ha, ai kai kana daga cikin waɗanda aka musu rangwame su yi sallah a cikin gidajensu, don ana ganinsa an san bai da lafiya, saboda haka an masa rangwame ya yi sallah a cikin gidansa. Anta ma'azurun, ai kai mai uzuri ne, an maka uzuri, yoyi sallah mana a gidanka, ba sai ka fito jam'i ba. Fa yaqul, sai ya ce da su: huwa kama taqulun, huwa kama taqulun, eh, haka abun yake kamar yadda kuke faɗa, amma walakin asma'ul mu'adhdhin, sai dai ni ai ina jin kiran sallah ɗin. Lalle ni mai uzuri ne, tabbas gashi ya bayyana a tare da ni akwai uzurin da zan yi sallah a cikin gida, to amma kuma ina jin kiran sallah. Ta ce ya ƙulu hayya ala sala, hayya ala falah. Ana cewa mai kiran sallah yana cewa hayya ala sala, ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku zo ku yi sallah, ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku zo ku sami babban rabo. Faman istata an yujibahu walau zahfan aw habwan falyaf'al. Saboda haka dukkan wanda yake da iko ya amsa wannan kiran, ma'ana ya fito daga gidansa ya yi sallah a masallaci, to fa ya amsa wannan kiran ko da da ainihin wato a rarrafe ne ko da jadagindi, ya fito kawai da yi sallah ɗin. Shi ne ya ce walau zahfan aw habwan falyaf'al, ko yana crawling ne ya fito ya yi sallah ɗin. Saboda haka shi yasa shi bai ga cewa yana da wannan uzuri ɗin ba tare da ɓarin jikinsa a shanye ya kwanta ya sallah a cikin gida ba. In dai har yana jin kiran sallah kuma gashi yana da waɗanda za su cicciɓo shi su kawo shi, shi bai ga dalilin da zai sallah a cikin gida ba. Saboda haka shi yasa yake fitowa ya sallah ɗin ya amsa kiran ladan. Hakan nan Hatimul Asam yake cewa fatatni marwatan salatul jama'a, ya ce wani lokaci sallan jam'i ya wuce ni, ban samu na yi ba. Fa'azzani Abu Ishaq al-Bukhari, sai Abu Ishaq al-Bukhari ya zo min jaje. Haji mutu manya, mu mun sani in kaji ana jaje ko ta'aziyya an yi mutuwa ne ko kuma ka yi asaran kuɗi, kila shagonka ya ƙone, ba ka ba ne ba? Eh, ko an buge ka da mota, wani bala'i dai ya same ka. To wannan ka za ga mutane suna tururuwa suna zuwa gidanka, ko yaronka ya mutu ko matanka ta rasu ko masifa dai. A abin da muke gani shine masifa. To amma shi wannan sallah ne ya rasa, sai gashi Abu Ishaq ya zo har gida yana masa jaje. Shi ayyawa ne kai kuma haka ya faru, yanzu baka samu sallan azahar a jam'i ba. Haka sai ya zama abun mamaki. Yanzu ko kai ne na je gidanka kawai na zo na gaishe ka, na ce me ya kawo ni, sai ce maka na zo na maka jaje ne baka zo sallan azahar ba. Sai abun ya zama ka abun mamaki, kila ma kai tunanin na taɓu ne, saboda ba a saba wannan ba, ba a ganin shi akan a matsayin masifa ne. Don na rasa sallan jam'i ba na ɗauka ni a karan kaina ba na jin matsala ne, su al'umma ba sa jin wani abu ne. To amma su saboda yadda suke kiyaye maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suke ganin girman sallah, suna ganin a sai in ana ƙirga masifu da ɗan adam zai fuskanta a rayuwa, daga cikin manya-manya shine ya rasa sallah a cikin jam'i. Saboda haka ya zo ya masa jaje, yana masa ta'aziyya, ya ce wahadahu, shi kaɗai ya zo. Sai ce walau mata li waladun la'azzani aktharu min 10,000 insan. Ya ce da a ce ɗana ne ya mutu, don an san shi ya sanu babba ne a cikin al'umma. Saboda haka ya ce da a ce ɗana ne ya mutu, ya ce da mutum sama da 10,000 za su zo domin su min ta'aziyya. Wani zai zo daga can, wancan daga nan, wani ya hau mota, wani ya hau jirgi, wani ya za a zo kawai ana ta'aziyya. Wasu ma ba za su zauna ba sai an yi uku an yi bakwai.
Duka da sunan ana taya ka baƙin ciki ka rasa ɗanka. Sai ce li'anna musibatar dini inda nasi ahwanu min musibatid duniya. Ya ce saboda musiba na addini a wurin mutane shi ya fi sauƙi akan musiba na duniya. Shi musiba na addini ba a ɗaukansa wani abu, amma in abu na duniya ka rasa shi kan mutane suna ɗaukan shi da girma. Shagonsa a kasuwa ya ƙone, gidansa ya ƙone, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ga hankali ya tashi, a ta zuwa ana jaji, ana tada hankali, wani ya gagara bacci ma yana tuna nashi, ina in ni ne haka ya faru da ni, ya zan yi? To shine ce abin da ya sa kenan ba wanda ya damu don ban samu sallan a cikin jam'i ba. Shine ya ce wa kana ba'du salaf yaqulu ma fatat ahadan salatul jama'a illa bi dhanbin asabahu. Yace kai ya kasance ma daga cikin magabata suna ganin ba zai yi a ce wani mutum ya rasa sallan jam'i ba face akwai wani laifi da ya same shi. Ma'ana a ce ka rasa jam'i, to akwai wani aiki da kai mummuna, wani sabon Allah da kai, an gane ko, da ya resulting cewa baka samu sallan jam'i ba. Wato haka kawai ana gani zai wuya mutumin kirki ya rasa sallah a cikin jam'i in ba akwai abin da ya yi ba. Wato kullum magabata su suna duba idan wani abu na alkhairi ko da sun saba ya same sai su dinga ganin abun ba normal ba ne. Ba ku gani ba kamar yadda mai Ta'alimu Ta'alim ya kawo a cikin littafinsa dangane da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i an sani dan baiwa ne, shi yana da photographic memory ne ma, in ya buɗe kawai ya gani ya haddace. Amma wani lokaci sai ya ɗan ji akwai matsala, take je samu Waki'i malaminsa, shakautu ila Waki'i ko su'a hifzi, ya je yana kai kuka, ya ce kai haddan na kai ka ɗauka wai ya zauna ne ya kwana ya yi ne ya kasa haddacewa, don shi yana da baiwa ne. Daga cikin abun mamaki a kissansa shine wani lokaci wasu mutane suna jayayya tsakaninsu, yana yaro yana wurin ɗin, yana jin su dai suna ta maganganu, suna faɗa da juna, faɗa ba da gangan jiki ba, wannan yana mayar wannan magana, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa. Suka yi kuma yare ne da baya ji. Da aka je kotu ake tambaya ina shaidanku, sai suka ce su ba su da wani shaida, sai dai akwai wani yaro, akwai wani yaro yana nan abun ya faru. Su ba san yaron ko yana jin maganansu ko baya jin yaren da suke faɗa ba, suke magana da shi ba. Saboda haka sai aka alkali ya ce a kira yaron. Imamu Shafi'i ya je, sai aka tambaye shi menene ya faru tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Sai ce gaskiya shi dai baya jin yaren da suke yi, amma kuma zai iya nakalto dukkan abun da suka faɗa. Ma'ana tare da baya jin yaren already ya riga ya zuƙe kalmomin da suke amfani da su, hakan nan kuma ya faɗa, ya faɗi na wance, ya faɗi wannan tare da bai san ma'ananta ba. To ka duba mai irin wannan baiwa. Kafin ya je ga Imam Malik shi ya haddace a Muwatta na Imam Malik ɗin, da haddanta ya je wurin malamin ɗin. To amma tare da haka da ya ji ɗan akwai matsala sai je ya samu Waki' ya ce masa kai, ina ga haddana yana ɗan rawa. Sai ce sai ya shiryar da ni cewa in bar saɓon Allah. Ya ce saboda har da ci abu shi ilimi wani baiwa ne da Allah yake ba wa mutanen kirki. Saboda haka Allah baya ba wa masu sabon Allah. To za ka samu kila wani tuɓe wani abu ne wanda bai kai ya kawo ba, wanda mu kai kila baka ganin shi ma laifi, kila wani ya hararawa ya sani, kar ka ɗauka wani babban laifi yayi. To shi yasa suke gani idan ma Sun rasa sallan jam'i, kai ka ce akwai wani laifi ne da suka yi har ya kasance ba su samu wannan sallah ba. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa, kharaja Umar yawman ila ha'itin lahu. Umar ya fita wata rana ya je kewayensa ya duba. Kewaye shine akan ce kewaye inda shanaye suke kiwo na mutum ko kuma gonansa. Umar yana da wannan ha'id ɗin inda wato gona ne na akwai dabinai a ciki, ya daga cikin dukiyansa da yake ji da su. To faraja'a wa qad salla an-nasu al-asra, ya dawo sai samu ya je ya duba, sai ɗai latti ya zo ya samu mutane su riga sun yi sallah. Hankalin Umar ya tashi. Faƙala, kuma sallar la'asar, kun san mun karanta a baya muka ce da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. As-salatul wusta, zance da fi inganci dan lura da hadisai da aka yi magana akai, shine sallar la'asar. Girmansa ya kai girma. Sai Umar dan Khattab da ya dawo ya samu mutane sun yi sallah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da wuya ka ji mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka tuna ya rasa sallah ne. It's hardly a ce ka ji mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ji an ce me ya faru, za ka fara tunanin ɗansa ne ya mutu ko wani abu ne, ila ya manta wayansa ne a wurin alwala. To sai ce fatatni salatul asri fil jama'a, ya ce sallan la'asar ya wuce ni a cikin jam'i. Ashhadukum, ina shaidantar da ku, anna ha'iti alal masakini sadaqa. Ya ce ina shaida muku, ku zama shaida daga yau, wannan gona nawa, wannan lambu nawa mai cike da dabinai, na ba da shi sadaka ga miskinai. Manya. Saboda ita na rasa sallar la'asar, a sai ba ta da amfani. Ya ce ya bayar da ita gawa ga miskinai, har ta shagaltar da shi. Ba fa lokacin ya fita ba ne, kar mu manta, a'a, bai samu sallah a cikin jam'i ba. Saboda haka sai ya ji gwara ya haƙura da ita. Me yasa ya haka? Ya ce liyakuna kaffaratan lima sana Umar radiyallahu an. Na yi haka ne domin wannan na ba da wannan gona lambu ɗin saboda ta zama kafara akan abin da Umar ya aikata. Wato ya yi mummunan aiki, aikin ya kai ba kawai ya ce Allah na tuba ba, a'a, ya ɗauki dukiya mai tsoka, mai yawa, mai gwaɓi, ya bayar da shi ga miskinai. Sabon manzon Allah, malam, wani abu sai dai mu karanta mu ce Allah ya ƙara musu yarda, amma koyi da su zai ba da wahala. Yanzu misali ka ɗauko babban motarka daga cikin mafi kyawun mota, za ka zo ta ɗan tsaya kana kikin kana kikin ta ƙi tashi, dan ka ta tashi sai ka zo ka samu an yi sallah. Allah za ka iya juyawa ka kalli ka ce Malam Bello ga kin nan na baka. Me yasa? Saboda ta hana ni na samu sallar la'asar ko sallar azhar ko magariba. It's not possible. Allah ya ƙara musu daraja. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kiyaye salloli a cikin jam'i, haka suke ganin girman sallah, haka suke ganin girman kowane ibada, ba su wasa da shi. Shi yasa suka zama zaɓaɓɓu. Shi yasa idan kana so ka zama zaɓaɓɓe, ka samu yardan Allah, sai ka yi koyi da su. Malam ya ce faslun wa yakunu i'tina'uhu bi huduri salati al-isha'i wal fajri ashad. Kuma ya kasance mutum dangane da halartar sallan isha da sallan asuba ya kasance ya fi tsananin mai da hankali a kai, ya fi zama careful dangane da sallan asuba da sallan isha. Ya ce me yasa?
Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna hataini salataini athqalu salawati ala almunafiqin. Yace saboda lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce waɗannan salloli guda biyu, wato sallan asuba da sallan isha, su ne salloli mafi nauyi a wurin munafukai. Ya'ani al-isha wal fajr, ma'ana sallan isha da sallan asuba. Walau ya'lamuna ma fiha min al-ajri, da sun san abin da yake ƙunshi a cikin waɗannan salloli guda biyu na lada, da sun zo wa wannan salloli ɗin, koda da jagindi ne, koda da rarrafe ne, da sai sun zo. Da sun san falala da daraja da lada da kiman wannan salloli guda biyu, da sun zo shi koda suna tutturawa ne. Abdullahi dan Umar yana cewa kunna idza takhallafa minna insanun fi salati al-isha was subhi, mun kasance idan mutum baya halartan sallan isha da sallan asuba fil jama'a, a cikin jam'i, a sa'ana bihi dhann, sai mu munanta masa zato, an yakuna qad nafaqa, mu dinga cewa kai, wannan ya kasance munafiki ne. Ma'ana su alama da suke gane cewa mutum munafiki ne shine a zo sallan asuba ba za a gan shi ba, a zo sallan isha ba za a gan shi ba. Wannan yana nuna cewa mutum akwai wani kaso na munafurci a tattare da shi. Saboda haka mu kiyaye sallan asuba, mu kiyaye sallan isha da kuma ainihin wato sauran salloli ga baki ɗaya guda biyar. Malam a ƙarshen wannan kabira ya kawo hikaya da ya rufe babin da shi. Hikaya ne daga Ubaidullah bin Umar Alkawariri radiyallahu an. Yake cewa shi a Ubaidullah, lam takun tafutuni salatul isha fil jama'ati qattun. Yace tunda nake sallan isha bai taɓa wuce ni a cikin jam'i ba. Yace ko da ɗai sallan isha bai taɓa wuce shi a cikin jam'i ba. Fanazala bi lailatan daifun fashughiltu bi sababihi. Yace kwatsam wata rana sai wani baƙo ya saukan mini, ma'ana ya sauƙi wani baƙo a gidansa. Fashughiltu bihi, sai na shagaltu da shi. Kaga mutum ya yi baƙo, don su yana daga cikin cikan kamalan mutum da kirkinsa da kyawun ɗabi'unsa shine girmama baƙo, karamci wa baƙo. Saboda haka sai ya shagaltu da yi masa hidima, irin for him to feel at home haka. Don haka ake son bako idan ya zo wurinka ka yi ƙoƙari ka ba shi dama ya sake, ba yana kallon fuskan ka ya gane ba ka so ya wuce kwana 2 ba. To kuma su a da ba wai bako sai wanda ka sani ba ko kuma wanda ya gaya maka ba. Don yanzu boko ya mana yawa, idan bako zai zo dole sai ya gaya maka, misali nan da wata ɗaya ya gaya maka next month fa zan zo. A su mutum ma zai zo fuju'atan, ba su san shi ba ma, ba su san daga ina ya zo ba. Ha, ba ga kisoshi Annabi Ibrahim muna karantawa ba? Allah ya ba mu labari, bai san daga ina suka zo ba. Kafin ya tambayi daga ina suka zo, kawai ya tafi ya je ya yanka dabba saminun ƙosashe, ya duba a cikin dabbobinsa wanne fi ƙoshi, ya yanka, aka musu dage-dage, aka musu komai. Kasan ko a da nama yana da daraja. In abinci ne za ka samu wannan baya ci, amma in ba larura ba ne kowa yana cin nama. Aka ajiye musu, kuma da ke yana so su ci, don ka san wani zai kawo maka abinci kala-kala kuma ya zauna a gabanka yana cewa bismillah mana, ai ba za ka sake ka ci ba. Sai ya tashi ya tafi ya karamta su, ya kawo musu abin da za su ci kafin ma ya ji me ya kawo su, daga ina suke. Ya je ba da lokacin da yake tsammanin cewa waɗannan mutane yanzu kam sun ci kuma sun huta. Saboda haka sai ya dawo.
Sai samu ba su ma taɓa abincin ba. A nan ne hankalinsa ya tashi. Fa'aujasa minhum khifa, ko sai suka gane, suka ce karka ji tsoro. Abun nufi dai muke, abin da muke magana nan shine girmama karamci wa bako. Saboda haka wannan sai shagaltar da shi. Ya ce wa fatat ni salatul isha fil jama'a. Dalilin haka sai ya zama sallan isha ya wuce ni a cikin jama'a, ban samu na yi ba. Fa kharajtu atlubu salata fi masajidil Basra. Yace sai na fita duk inda na san masallaci yake a cikin garin Basra, in je nan in je can ileka ko ba su da sallah ba. Kullum idan ina karanta wannan ko na tuna wani abun da ya kama da wannan, ina da aboki da yake da wannan ƙoƙari din. Da na zo na karanta sai na ce to wala Allah ko ya taba jin wannan ne ko kuma haka naturally Allah ya yi shi. Wallahi idan ya zo ya samu gidansa, gidan da yake akwai masallaci a jikin gidan, in bai samu sallah ba sai ka ga ya tafi wancan, ya je taran ya hau, ina za ka je? Ce ina tsammanin Dobeli ba su yi sallah ba, ina tsammanin Nasarawa ba sallan Juma'a ba fa, normal sallan azahar da la'asar din haka yake. To shine abin da shi Ubaidullah yake faɗa, yake cewa na fita ina ta nema, ya ce sai na samu ko ina na je mutane sun riga sun yi sallah har an rurrufe masallaci. Ya gama yawonsa a cikin garin bai samu ba. Abun ya dame shi. An yi breaking record nashi ko? Ya yi breaking record nashi da kansa, ya ce bai taba ba, yau gashi gashi aikin kirki ne yasa ya rasa wannan sallah a cikin jam'i. Ya ce wa ƙultu, sai na zauna sai na tuna sai na ce wa kaina, qad warada fil hadith, ai ya zo a cikin hadithi, inna salatal jama'ati tazidu ala salatil fardi bi 27 daraja. Ai na karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle sallah a cikin jam'i ladanta na ƙaruwa da daraja 27 akan sallan mutum shi kaɗai. Wato idan mutum ya yi sallah a cikin jam'i yana samun daraja lada 27. Da ya tuna wannan ya ce fasallaitu al'isha'a 27 marratan thumma nimtu. Ya ce sai na ɗauki wannan sallan isha ɗin sai da na yi shi. Wato shi ba baya so record na ayi breaking, da ya rasa bari ya duba wani hanya mana. Ya ce sai na dinga maimaita wannan sallah. Ku duba, ina so muna hararo yadda suke ganin muhimmancin ibada ɗin da yadda suke so. Da wannan zaka gane cewa su ba suna yin sallan kawai ma wai don ya zama dole sai an yi ba. Wato sallan ma suna son shi, suna ƙaunan shi, suna yana daga cikin abin da yake ɗebe musu kewa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana samun jin daɗi, sanyin idonsa yana tabbatuwa ne ta hanyar mai yin sallah. A lokacin da mafi yawan mu muna yi ne kawai don a yi a wuce wurin. Shi yasa in liman ya saba minti 10 a sallah, ran da ya minti 15 sai ka ji an haɗa daba a kansa. Wata majalisa za a buɗe, ko za a tada sallah ƙarfe 1 da minti 10 ya ƙara minti 5, sai ka ji ana gunaguni. Wani ma sai ya harare shi in ya shigo, shi wannan yana mana gadara, mu ma fa mun iya sallan nan fa. Amma ku duba bayin Allah malam, ya ce sai na yi sallan nan sau 27. Ya ce da na yi thumma nimtu, sai na kwanta na yi bacci. Ma'ana yana ganin alhamdulillah ya samu nutsuwa, ya yi kwafare. Ya ce fara'aitu fil manami ka anni ma qaumin ala khailin wa ana aidan ala farasin. Ya ce kawai sai na mafarki na gani a cikin bacci, kamar cewa ni ina tare da wasu mutane suna kan dawakai. Ya ce ni ma ina kan wani doki, wa nahnu nastabiqu, mun kasance muna race. Me ake kira race da Hausa? Muna tsere. Suna tsere-tsere. Ya ce ina kan doki na. Ya ce amma fa fala alhaquhum, ba na iya riskansu.
Duk yadda na yi na yi, ba na iya riskansu. Ya ce faltafattu ila ahadihim faqala li, ya ce sai na juya zuwa ga ɗayansu, faqala li, sai ya ce min la tud'ib farsaka, kada ka wahalar da dokinka ya kai bawan Allah, domin kai ba za ka taɓa riskanmu ba, mun riga mun wuce ka. Qultu, sai na ce walima, me yasa ba zan taɓa riskanku ba? Sai ce li'anna sallaina al-isha'a fi jama'a wa anta sallaita wahdaka. Yace saboda mu mun yi sallah a cikin jam'i tare da jama'a, kai kuma kayi sallah kai kaɗai. Yace fantabahtu wa ana maghmumun hazinun lidhalika. Yace kawai sai na farka cikin baƙin ciki da damuwa da kunci, saboda me? Saboda rasa sallan jam'i da na yi, gashi kuma na yi kuma still ban riske su ba. Yace sai na farka cikin kunci da damuwa. Sai malam ya kulle da cewa fa nas'alullah al-ma'una. Yace saboda haka mu roki Allah taimako, ya taimaka mana, wa tawfiq, ya kuma datar da mu. Innahu jawadun karim, lalle Allah madaukakin sarki mai kyauta ne mai karamci. Allah ka datar da mu, ka ba mu ikon kiyaye sallah a cikin jam'i a cikin lokacinta. Kai tsaye sai mu shiga al-kabiratul khamisa. Al-kabiratul khamisa, wato kabira na biyar, laifi babba daga cikin jerin laifuka da malam ya irgo. Na biyar shine man'u zaka, hana zakka. Wajibi ne ga dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wadata shi da dukiya ya fahimci wani abu. Dukiya da Allah ya baka jarabawa ce a karan kanta. Wannan kuma dalili shine faɗinsa Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Fajri: fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Anan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan ya jarrabi bawansa. To jarabawa kuwa daman ko ka ci ne ko ka faɗi. Menene cin jarabawan? Shine amfani da wannan dukiya ɗin, iktisabi, neman dukiyan ya kasance ta halal, kashe dukiyan ya zama ta halal, kula da haƙoƙin Allah a cikin wannan dukiya ɗin da kyautatawa al'umma. To wannan dukiya ɗin sai ta zama ni'ima a gare ka. Amma a lokacin da ya kasance kuma saɓanin haka, sai dukiyan ta zama ni'ima gare ka, wato narko. Saboda dukiyar idan ka mutu a irin wannan hali ɗin, azaba za ta zame maka, kamar yadda ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu karanta a cikin wannan babi. Saboda haka wajibi ne ka ɗauke ta a matsayin jarabawa. Wannan zai baka dama ka yi abin da ya dace, sai ka rayu a cikin aminci, ka mori dukiyar a duniya, sannan kuma ka samu lahira. Saboda wanda Allah ya bashi dukiya ya bi da ita ta hanyar da ta dace, to ya fi kowa samun sauƙi wajen kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kai a lokaci ɗayan kai wani abu zai shooting naka wani level da talaka sai ya ɗauki tsawon shekaru kafin ya kai. To ita zakka ɗaya ce daga cikin rukunan addinin Musulunci, tana daga cikin manya-manyan rukunai da aka gina Musulunci da ita. Shi yasa ta zama ma ake haɗa ta da sallah. Idan Allah ya ce ku tsaye da sallah, sai ce me? Kuma ku ba da zakka. Idan kana karanta Alƙur'ani za ka gani a wurare daban-daban. To shine malamai suka ce dukkan wanda ya musanta wajibcinta alhali yana musulmi, yana cikin musulmai, kana kafiran kharijan anil Islam, To wannan ya kasance kafiri ne, ya fita daga musulunci. Irin yadda idan ka musanta sallah ka zama kafiri, to hakan nan ita zakka. Allah ya tsare mu. To sai malam ya ce, ko malamai suka ce, amma dukkan mutumin da kuma ya hana zakkan, shi ya hana ne saboda tsananin rowa, yana ganin idan ya cire ya bayar dukiyan za ta ƙare. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ka hana zakkan, sai ga kuma baka fi masu ba da shi kuɗi ɗin ba, baka fi su dukiyan ba. To menene amfanin hanawan? To suka ce duk mutumin da ya hana zakka ɗin amma ya tabbatar da cewa wajibi ne, kawai shi dai kawai in ya taro ya gani sun haɗu sai ce kai ina wannan ai na juya next year zai zama kaza, sai ya fasa. Yanzu kaga ba yana musanta wajabcinta ba ne, a'a, ba zai bayar ba ne. To malamai wajen kafurtar da shi sun kasu kashi biyu. Akwai zance guda biyu. Daga ciki suna ganin cewa wasu suna ganin kafuri ne, ko da don rowa ne ya hana, ya tabbatar wa ransa cewa wajibi ne bayar, ya hana saboda rowa, suna ganin cewa wajibi ne daga cikin wasu daga cikin ruwayoyin Imam Ahmad bin Hanbal. A wani ruwayan kuma suka ce a'a, shi musulmi ne, wanda kuma wannan shine zance da yake rajih. Suka ce saboda babu wani aiki da kai tsaye idan ka barta, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka tabbatar da wajibcinta ka bari, za ka zama kafiri kamar sallah. Sai da suka ce tare da haka ya fada cikin babban musiba a ce baya ba da zakka tare da ya tabbatar da wajibcinta, wanda insha Allah a cikin wannan babi za mu karanto su. Malam ya buɗe da ayan da yake cikin Suratu Ali Imran, aya na 180, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada waɗanda suke rowan abin da Allah ya ba su na falalansa, wato dukiya, su yi tsammanin huwa khairan lahum, hakan ɗin alkhairi ne. Kada ka ɗauka Allah ya baka dukiya don daga cikin falalansa ne ya baka, kayansa ne ya baka, ka yi hidima, ka yi wa al'umma hidima da shi, ka hana, to kar ka yi tsammanin hanawa da kai alkhairi ne a gare ka. Ya ce bal, bari, huwa sharrun lahum, sharri ne a gare su. Duk wanda zai hana dukiyansa, Allah ya bashi, ya ce ka cire wani abu ka bayar a matsayin umarni, don zakka umarni ne. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Allah ya ce khudh filul amri ne, ya hana. Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, ranar tashin kiyama za a musu kandami da abinda suka ainihin wato hana, suka yi rowansa. Shi yasa a ƙarshen ayan Allah ya ce walillahi mirathus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Ya Allah madaukakin sarki shi yake da gadan dukkan abin da yake cikin sammai guda bakwai da abin da yake cikin ƙasai guda bakwai gabaki ɗaya, kuma Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Ya yan uwa, ko wannan ayan ya ishe ka, kai mai rowa mai hana zakka, ka sani cewa rowa da kake kana hana zakka fa ba alkhairi bane a gare ka, sharri ne a gare ka, kuma zai kasance abun yi maka azaba ranar tashin kiyama. Shi yasa a ƙarshen Suratul Munafiqun, aya na 9 zuwa na 11, Allah maɗaukakin sarki ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku bari dukiyanku da 'ya'yanku su shagaltar da ku barin ambaton Allah. Na daga cikin ambaton Allah shine aiki da abun da Allah maɗaukakin sarki ya saukar na a bada zakka, a ciyar, a yi hidima, a yi sadaka, a yi kaza, a yi kaza. Ce kada ku bari dukiyan da 'ya'ya su shagaltar da ku barin wannan. Allah ya ce duk wanda ya aikata haka to ya sani cewa yana cikin masu hasara. To.
Sai Allah ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai Allah ya ce wa anfiqu, kuma ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi. Allah sai ya danganta dukiyar nashi ne ya baka, ya ce mimma razaqnakum, muka azurta ku da shi, to ku yi ƙoƙari ku ciyar. Kafin yaushe? Min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, kafin mutuwa ta zo wa wannan marowaci. Wato mai dukiya idan ya hana haƙƙin Allah a ciki, ba zai san bai da wayo ba sai lokacin da mutuwa ta zo masa. Za ka ji yana cewa fa yaqul, sai ka ji yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji a ɗan mini uzuri mana, a ɗan jinkirta mini zuwa na ɗan ƙaramin lokaci. Bare irin zamani da ake da smartphone ko ga applications, ga komai, ga network, to lokaci ƙarami yake nema. Yanzu za ka yi transfer miliyan 10, miliyan 20, ai da wuya ya ɗauke ka 2 minutes. To shine yake cewa ya Ubangiji ka ɗan jinkirta mini ila ajalin qarib, ɗan ƙaramin lokaci, fa asaddaqa, zan ba da sadaka, zan yi kyauta. A nan fa asaddaqa ma'ana zai cire zakkan, zai ba da, zai ciyar, zai dukkan aikin alkhairi da wannan dukiya ɗin, don mubalaga ne. Sannan wa akun minas salihin, kuma zan zama daga cikin bayi na gari, zan kasance cikin mutanen kirki. A lokacin da ake ce masa ya ɗan ba da wani abu ne, 1 over 40 ko shine aka ce ya bayar, yaƙi. To yanzu ga mutuwa ta zo, ya hararo ko ya kalla ko an nuna masa irin fitinan da take jiransa, kuma is inevitable sai ta ya riske ta. To yanzu yana cewa fa asaddaqa, zai bayar duka, kuma zai zama mutumin kirki. Ma lokaci yayi, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce a'a, lan Allah ya amfani da shi harfun nafi wan nasbi ko yadda malaman nahwu suka ce. Larabci ko balarabe in ka ji ya ce maka lan, in ka san balarabe ka hakura kawai, kar ka ma fara irin pleading cewa ko zai canja. Lan walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah madaukakin sarki baya jinkirta wani rai idan ajalinta ta zo. In dai ajali ya zo, to magana ya ƙare. To shi yasa Allah yake gaya maka, ya kai mai hali, kai abun da ya dace da wannan dukiyan, ka ba da haƙƙin Allah a ciki, saboda za ka zo ka yi regretting. Kuma waɗanda za ka zo, kuma za ka zo ka bar dukiyan ne, don ba tafiya da shi za ka yi ba. Kai kaɗai za a kai ka, za a je a binne ka. Sannan baka da garanti ɗin waɗanda ka bari za su yi aikin alkhairi, za su maka hidima da dukiyan, don ba lalle ka ba su wannan tarbiyya ɗin ba. Don tabbas da kana da wannan tarbiyyan, da kanka za ka fara yi wa aiki. Shi yasa wani mai hikima yake cewa liman ya ayyuhal maghruru tahwi min alwafri almuwaffari wal asasi satamdi ghayra mahmudin faridin wa yakhlu ba'la irsika biturathi. Yace ya kai wanda ya rudu da wannan duniya, liman ya ayyuhal maghruru tahwi, wa kake tattara waɗannan asad, waɗannan kayan alatu ɗin, ga waye, akan me? Ana ciyarwa baka ciki, ana ba da zakka baka ciki, ana gina islamiyya baka ciki, ana gina masallatai baka ciki, baka jinya, baka kaza, kuma kana da shi, ka tara wancan, ka tara wannan. Sai ce satamdi, za fa ka zo ka shuɗe da sannu, lokaci ne ɗan ƙanƙani, kuma za ka zo ka shuɗe, za ka tafi kai kaɗai, babu mai yabonka, babu wanda zai ce san barka, saboda kai aikin alkhairi ba. Kuma ya ce Farid, kai kaɗai. Sannan sai ka bar mijin matanka da kayan gado.
Wa yakhlu ba'la irsika bit turasi. Kana mutuwa, wani tun a ranan wani zai fara tunanin ya za ya yi aure ta. Wani a cikin abokananka, wani a cikin yaran gidanka, wani kila direbanka ne, shikenan sai ya aure ta da dukiyan kuma ga baki ɗaya, ko da kuwa ta girme shi. Shine ya ce wa yakhlu ba'la irsika bit turathi. Kaga sai asara ne. Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa'addada yahsabu me anna malahu akhlada kalla layunbadanna fil hutama. Abunda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abunda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana.